Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tare salama masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da shan ruwa kuma sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta, wanda ya kasance na musamman ne samfurin Ramadana. Sunana Salisu Baffayo, za mu gabatar da shirin tare da abokin aiki.
Masu sauraro, barka da warhaka, da fatan an sha ruwa lafiya. Sunana Adamu Suleiman Muhammad.
To Adam, barka da shan ruwa.
To Salisu, barka da.
Ya ibada?
Alhamdulillah.
Tafi tafi, yau mun kai na nawa kenan?
Yau an kai uku.
To alhamdulillah.
Ga zafin rana.
Ga zafin aljihu.
Ga zafin aljihu, ga ƙarancin hasken wutar lantarki da ake ta fama da ita.
Ga rashin ruwan famfo a
Da ake ta fama da shi ba. Ka san za ka ga da asusuba ko kuma wasu kafin asuba ma za ga mutane yadda ake ta ɗaukan abubuwa domin tafiya neman ruwan da za a yi amfani da shi.
Bayan ma na famfon da aka rasa, Adamu, hatta waɗanda ake iya siya na fiye wata na leda za ka ga ai ya ɗan ja baya.
Ya ja baya.
Ya yi karanci, yanzu za ka ga layi ake ta yi a kamfanonin.
Ga uwa uba kankara da ake ta fama da ita, ita ma yanzu yadda take cin kasuwar ta babu babbaka.
Kankara ta zama gwal ƙwarai da gaske. To Allah ya sauƙaƙa mana. To ana tsaka da wannan tsitsitsi sai ga matsalolin tsaro na ci gaba da ta'azzara a yankin arewacin ƙasar, Adamu.
Ka san ko a jiya akwai labarin sake yin awon gaba da kimanin mutum 61 daga jihar Kaduna, baya ga waɗancan ɗalibai na makaranta da aka kwashe su kimanin akalla mutum 280.
Na ƙauyen Kuriga da ke ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna.
Baya da washe gari kuma ɗalibai almajirai a tsangaya da su ma aka yi awon gaba da su a wata makaranta da ke jihar Zamfara.
Adamu, idan ka duba dukkanin waɗannan matsaloli, duk fa a yankin arewacin ƙasar nan ne Kuma ka ga na jihar Kaduna nan kwanaki 5 sai ga wannan ya ƙara faruwa.
ake ta fama da su ba. A ɗazu shi kuma.
Eh, an ce kimanin mata 32 ne, maza 29.
29, adadin nasu shine ya kai kimanin mutum 61.
Daga cikinsa an ce akwai wadda bai fi kwanaki 4 da haihuwarta ba, aka yi awon gaba da ita kuma aka bar jaririn.
Wannan fa Salisu batu ne na mutanen da ake ɗiban su masu tarin yawa wani adadi. Akwai ɗaiɗaiku da ake zuwa ake yin awon gaba da su, kaga ana garkuwa da su a tafi da su, wannan su fa ba a lissafin su.
Ai garkuwa da su. Labarin sa bai fiye fitowa ba.
Amma waɗannan tunda yawan nasu yake sanyawa al'umma ake jin ana ma da labarin cewar ma an je an sace mutane adadi kaza daga guri kaza.
Wai a dinga kora mutane kamar dabbobi.
Wallahi kamar a koma ana cinikin mutum kamar wata tinkiya ko akuya.
Wani lokaci sai ka iya gasgata batun masu da'awar cewa ma babu batun tsaro a Najeriya, Adamu.
To mutanen da suke waɗannan yankunan su za su iya ambata maka da tsaro a Najeriya?
Ba za su amsa ba. Idan ma ka ce akwai tsaro za su ce Danne musu.
Akwai ƙarancinsa gaske. Duk da ajiya akwai wata ganawa da shi mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, Malam Nuhu Ribadu, haɗi da ministocin tsaro guda biyu da kuma shugabannin tsaro wanda ya gana da su, wanda kuma hakan yana da nasaba da watakila wannan halin da ake ta fuskanta musamman a arewacin ƙasar nan na wannan sace-sacen al'ummar da ake ta fama da shi.
To kaga dai Adamu, kamar yadda ka ambata, shi mai baiwa shugaban ƙasa shawara a fannin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, dan arewa ne, arewan ma maso gabashin ƙasa. Ga ministan tsaro na ɗaya dan jihar Jigawa, tsohon gwamnan jihar Jigawa.
daga nan arewa
Ga ministan tsaro na biyu, tsohon gwamnan jihar Zamfara, wanda yankinsa ƙwarai kuwa.
inda garinsa ne ake ta fama, abun ma ya fi kamari yanzu.
Idan baka ce shine na farko ba, to zaka iya ba shi ne na biyu.
Gaskiya ne, kacokan za a iya cewa kamar abin ya dace a ce an ga kawo ƙarshen wannan halin matsalar tsaron nan da ake ta fama da shi, duba da dukkaninsu sun fito da ga guraren da ake ta fama da matsalar.
Ai masu fashin baki ma akan al'amuran ƙasa, Adamu, idan baka manta ba, sun ce yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka ɗauko wannan ɓangare aka danƙa ma 'yan yankin, saboda matsalar su ce yankin su ta shafa.
Su suka san yadda za su
Yawa, ballantana ma ka ce an ba ɗan wani yanki yayi sakaci wajen kula da fannin.
Gaskiya ne, wanda za a iya cewa ma bai ma san halin da gurin yake ciki ba, ballantana a ga ta ina za a kawo ƙarshen wannan matsalolin.
To kaga wannan wani ƙalubale ne akan su.
Gaskiya ne, kuma ya kamata a ce su yi dukkan mai yiwuwa domin su taka rawar da yau ko ba su za a dinga kafa tarihi a ce zamanin wane yana minista kaza aka kawo ƙarshen halin kaza da ake ta fama da shi. A duba da duk da dai Dukkaninsu kowannensu yana ambata cewa suna iyaka bakin ƙoƙarinsu domin su ga wannan matsala an kawo ƙarshen ta.
Ai ƙoƙarin mu gani a ƙasa wai da aka ce da kare Eh, kada a sake kwata ta wancan nan ka kaga haka aka yi gwamnatin aka ƙare.
ana biki a gidansu ba.
Shugaban ƙasar ɗan arewa, ministan tsaron shi ma To amma Adamu, duk da irin wannan matsala da al'ummar ƙasa ke fuskanta ta musamman yankin arewa Yawan matsalar tsaro ɗin nan ko, amma kaga bai hana 'yan majalisu musamman na dattawa Kwarai da gaske, tunda zargi ne mai ƙarfi wadda har aka ce aka cinye, babu guda cikin wakilan nan da ya fito ya ce ƙarya ne abin da Abdul Ningi ya
ɗan arewa. da yake ta damun su ba. babu babbaka ba. Ai ka san kuma ba ma ga iya shi Sanata Abdul Ningi ba, a safiyar yau ga takardu nan suna ta fitowa na wasu daga cikin zarge-zargen da
irin kwangilar da ake ware waɗansu maƙudan kuɗaɗe a ce an fitar.
Shugabannin majalisa ba, musamman shi Senate President da aka ga a ma'aikata guda biyu kaɗai, ɗaya an sa masa kuɗi naira biliyan 18 a ma'aikatar harkokin noma, da kuma ma'aikatar harkokin mata da ƙananan yara ita kuma inda aka je aka sa kuɗi wajen akalla sun doshi kimanin naira biliyan 3.
To duk irin waɗannan ke tabbatar da wancan zargi da shi Sanata Abdul Ningi.
Nan fa mutum ɗaya aka warewa.
Kwarai da gaske.
Kaga na sauran ba a san nasu su kuma.
Wannan kuma batu ne fa na aikin, ba a ma magana ta toshiyar baki da aka ce an bayar na wannan naira miliyan 500 ɗin nan ga kowanne daga cikin mutum 50 ɗin nan.
Saboda su kame bakin su su shiru kenan, ina ga a ci gaba da azabtar da su talakawan ƙasa kenan ko?
Kan wannan batu, Usman A Aliyu, manazarci kan majalisa da kuma dokokin ƙasa Adamu, ya ce abin da majalisar dattawan ta yi ba wani sabon al'amari ba ne, kamar yadda shi ma batun faɗin ko cushe a kunshin kasafin kuɗi shi ma ya zama kamar wata al'ada.
Dakatar da Sanata Abdul Ningi da Majalisar Dattijai ta yi saboda ya yi bayani akan cewa akwai cusa na cikin kasafin kuɗi na wannan shekarar na har naira tiriliyan 3. Kowa ya riga ya sani kasafin kuɗi a Najeriya dama akwai cusa ana yi, don in ba a manta ba a baya tsohon shugaban kwamitin kasafin kuɗi Honorable Abdulmumin Ƙofa shi ma ya koka a wannan, shi ma aka dakatar da shi. Kuma yanzu shi ma Abdul Ningi ba fa wai sabon yankan rake ba ne. Abdul Ningi ya taɓa zama a majalisar dattijan nan kuma ya yi amo sosai, kusan ya yi aiki a baya tsakanin lokacin Obasanjo da lokacin Yar'adua, saboda haka an san shi sosai. To wannan dai ba wani abu yake haskawa ba, yana haska cewa yadda majalisar da ya kamata ta kare 'yancin demokradiyya take komawa, abubuwan suke ɗaukar sabon wani salo, maimakon abubuwan a samu sauƙi abubuwan kullum gaba suke. Saboda haka wannan ba wai fa wani bakon abu bane, kuma za ka ga cewa su ma ba su musanta cewa babu faɗin ɗin ba. Abin da memban ya faɗa shi majority leader, shi an taɓa haƙƙinsa a matsayin kamar kariyar da yake aita a majalisa, ma'ana shi ma ai yana cikin tsarin sun yi abin. Duniya dai tana kallon su, ana jira a ga abu da za su yi. Wannan dai yana nuna maka cewa akwai abin tsoro a tsarin demokradiyyar Najeriya, kuma gaskiya akwai tsiraru waɗanda suke so a kawo gyara, amma an riga an fi ƙarfin su. Saboda haka jama'a dole sai an dage an zaɓi wakilai jajirtattu, shine za a iya samun canjin.
Ta yayin da Usman A. Aliyu, mai nazari akan al'amuran majalisa da dokokin ƙasa, yake wannan kalami daga jam'iyyar PDP babbar mai hamayya ga ƙasa, mun karɓi bakuncin Mustapha Meruel wanda yake cewa akwai wasu alamomi da ke tabbatar da gwamnatin APC ta Bola Ahmed Tinubu babu abin da ta sanya a gabanta sama da ɗaurewa cin hanci da rashawa gindi.
Ya ce za a iya tabbatar da hakan koda daga irin abin da aka gani ya faru a zauren majalisa na tonan sililin nan da Sanata Abdul Ningi ya yi, baya ga takardu da suke yawo kan irin waɗancan wato cushe da ake na kwangiloli babu gaira ba dalili.
Ta tabbata yau idan kana neman fada a gwamnatin shugaban Bola Ahmed Tinubu, lalle lalle sai kana goyon bayan abin da tsohuwar humanitarian minister Betta Edu take yi a ƙasar nan. Domin kowa yana gani abin da shi Senate President Akpabio yake ta neman gindin zama, yake ta faman yadda za a yi a mai da Betta Edu mukaminta ko kuma a canja mata wanda ya fi wannan. Wannan idan har ka zo da irin waɗannan ra'ayyuka, shi Ahmed Tinubu zai so ka ya ƙaunace ka, saboda me ita shalilan Bola Ahmed Tinubu ce. Kuma abin da muke so mu daɗa ga 'yan Najeriya, Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta zo da kawai ba illa ta ɗaure wa rashawa da cin hanci gindi.
Ma wani ba zai ce ba ku 'yan jam'iyyar PDP ne kuke kallon haka ba.
To ai yanzu a ce a Senate an ce an zo an yi rabon kuɗi miliyan 500, an yi ha babba ha ƙarami, wasu miliyan 250, wasu miliyan 500. Yanzu shi kansa Abdul Ningi abin da ya riga ya je tono, ai budget ɗin da aka riga aka tantance aka miƙa fadar shugaban ƙasa, ai sun ajiye shi pending, sun ɗauko fresh wani budget ɗin nasu daga aljihunsu gefe ɗaya suna implementation.
Ma ita gwamnatin ɓangaren zartarwa suna ina? Su ba su da mutanen da suka san haka, sai ku ne za ku iya hangan haka, tunda duba da wanda ya magana ɗan jam'iyyar.
To yanzu kai Adamu, kai baka ga abin da ya faru ba? Shi wannan budget ɗin da shugaban ƙasa ya zaro shi daga ɓangare guda aka zo ake amfani da shi aka ajiye wanda sanatoci suka tantance. Ai a ciki shi abin da isa ma Akpabio har ya dakatar da Abdul Ningi, ai a cikin budget ɗin shi ya mora, domin a iya Ministry of Agric an ware masa sama da naira biliyan 18. A ɓangaren Ministry of Women Affairs an ware wa Akpabio iya mazaɓarsa naira miliyan 2,000 da miliyan 500. Don haka shi Akpabio an masa daidai, don haka dole ya dakatar da Abdul Ningi. Sannan kuma wannan ita Betta Edu da nake ta magana akan ta, shalilan shugaban ƙasa, dama ana son a dawo da ita ne kan kujerarta. Saboda me? Saboda shi yasa aka ɗauko maganar Sadiya Umar Farouq domin a kawar da hankalin mutane.
Ba wai ga iya Mustapha Mai Royal ba, har yanzu dai a cikin gidan jam'iyyar ta PDP nan ma mun karɓi bakuncin Injiniya Rufa'i Ahmad Daguma, wanda yake zaman shugaban ƙungiyar nan ta Taliya Ce Sanadi na ƙasa gaba ɗaya.
Ya ce duk halin da al'umma suka samu kai ya biyo bayan yadda jagororin al'umma ke yin baba kira akan dukiyarsu. Kaga dai shi ma batu ne na cin hanci da rashawa.
Na waccan Dambaruwar ba.
Kwarai da gaske.
Yanzu ga shi 'yar manuniya ta fara nunawa baya ga kunci da tsananin masifa da bala'i na rayuwa da ake ciki, al'umma ba sa iya samun abincin da za su sa a bakin salati. Wasu haka suke yin ɗaure, bayan sun yi ɗaure da ƙyar suke samun abin da za su ɗan sha da magariba. To amma ka duba wannan bala'i da masifa da aka zo ake ta fama, ake ta gwagwagwa, ga mutane suna karɓar kuɗaɗe, musamman waɗannan sanatocin namu marasa kishi, waɗanda ba talakawa ne a gabansu ba, ba kuma rayuwar 'ya'yan talakawa ne a gabansu ba.
Kuɗaɗen me suke karɓa?
Yanzu kai baka ji abin da Jarigbe ya ce ba? Gashi ya zo ya yi magana duk duniya an gani, ya ce mutanen nan kowa a cikin senior senators nan gashi nan an ba su naira miliyan 500 500, sun ja bakinsu sun yi shiru akan wannan badakala da take faruwa a cikin majalisar dattijai. Gashi kiri-kiri kana ji kana gani mutanen nan 'yan Najeriya completely za a hallaka, amma su babu abin da ya dame su, sun ja bakinsu sun yi tsit saboda kawai an ba su naira miliyan 500 500.
Amma me yasa kake so kai musu kuɗin goro?
Kaga dai ai a cikin su yake, kuma ba zai fito ya musu kasafi. Shi yasa mu muka riga muka ce jam'iyyar PDP ko an ko an so ita ce jam'iyya wadda take da kishi na talaka, da kishi na 'ya'yan talakawa, da kishi na Najeriya.
Amma ba ita ake zargi da ummul aba'isin jefa al'umma a wannan halin da aka tsinci kai ba?
Duk wanda ya ce yana zargin PDP da wani ummul aba'isin ita ta jefa ƙasar nan a cikin wannan yanayin da ake ciki, to billahi lazi ya shirya amsa tambaya a gaban Ubangiji.
Injiniya Rufa'i Ahmad Dagumawa daga jam'iyyar PDP, babbar mai hamayya kuma shugaban ƙungiyar nan ta Taliya Ce Sanadi, ga halin da 'yan ƙasa suke ciki.
To Adamu, duk da halin da ƙasa ta samu kai bai hana shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yin motsi domin ganin cewa al'ummar wai sun samu sauƙi daga halin da suke kokawa ba.
Motsi ne da 'yan ƙasa suka daɗe suna fatan jinsa, musamman na umarnin da ya bayar na buɗe kan iyakokin Najeriya da Nijar, tare da sassauta takunkumi da aka kakaba a ƙasar ta Nijar.
Ya haɗa da yankin wutar lantarki da aka yi musu da
Kasan ita wannan rufe boda an yi shi ne tun zamanin gwamnatin da ta gabata ta shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya ba da umarnin a rufe kan waɗannan iyakoki, musamman na tsandauri.
Eh, wai ai an ce an yi haka ne domin baiwa 'yan ƙasa Najeriya damar bunƙasa tattalin arzikinsu.
Da a wancan lokaci da yake kallon matsalar tsaro tana ta daɗa ta'azzara ne ko tana kamari, bisa yadda ake ganin akwai zargin kwararowar makamai ta kan iyakokinmu da suke buɗe sasakai.
Sai dai kuma ka san rufe kan iyakokin, Adamu, ya haifar da matsi na tattalin arziki tun daga wancan lokaci har zuwa lokacin da Shi Bola Ahmed Tinubu ya karɓi jagorancin ƙasar.
Sosai kuwa, Kuncin da shine yake sanya yanzu 'yan ƙasa suke gaza samun abin da za su iya sanyawa a bakin zuka a bakunan su a mafi yawan lokuta a kuma wurare mabambanta.
To kuma ka san abin bai ƙara ta'azzara ba sai bayan da aka samu juyin mulki a jamhuriyar Nijar.
Sannan matsalar ta daɗa ƙamari ba.
Kwarai da gaske, tunda kaga an sa wa jamhuriyar Nijar ɗin takunkumi wanda ya haɗa hadda katse wutar lantarki da ake basu, ai ya jefa ƙasar cikin garari.
Ba ai ba iya ƙasar ba, har ma nan Najeriya lamarin ya riga za a iya cewa ya shafe mu, duba da ita in ka ce Nijar kai tsaye za ka ce arewacin Najeriya ko kuma ka ce Najeriya ita kanta.
Kazalika dai Adamu, an ƙara samun wani rahoto da ke tabbatar da cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci al'ummar Najeriya da a dinga ci gaba da taimakawa masu rauni, musamman a cikin wannan wata na Ramadana.
Tunda yanzu an buɗe boda, ai kaga Salisu dole a ci gaba da taimaka su al'ummar ƙasa.
Ƙari kan hakan kuma ya ce a ƙara haƙuri ciki, kuma a ci gaba da yi wa ƙasar addu'a har a kai ga an samu mafita akan halin da ake ciki
da yanayin da ake din. Kasan shi yasa wasu suke cewa wai akwai bambanci da mulkin da aka yi na jiya da na yau.
Babu shakka.
Duba da na yau wai ana cewa ana ma sanin halin da
ake ciki ba, ƙwarai da gaske za ma
na baya da ake nuna cewar kafiya maraki.
Kwarai da gaske baka da haƙuri. Wanda ko a yanzu ai kaga baki bai shiru ba. Ana ci gaba da ganin cewa
ana gefe guda ba, ana cewa sun fiye gajen haƙuri kuma ma ana jin daɗi da yanayin da suke ciki.
To da alamu batu na haƙurin nan shi ya haifar da muka karɓi bakuncin Ismail Murtala Zawa'i, wanda ya zo haƙurƙurta da Kanawa kan jinkiri da aka samu na ciyarwa farkon wannan wata na Ramadana.
Da santoci da ake ciyarwa irin ta azumi, wannan shine ikawa jinkiri ba a fara wannan ciyarwa da wuri ba, saboda lissafi na kuɗaɗen ciyar wannan da kuɗin cefane da kuɗin abubuwa. Gwamna baya so a fara abubuwan da za a ce an tsaya. Wannan shine abin da mai girma gwamna muke masa addu'a, muke masa fatan alheri.
Anan a iya cewa an samu bambanci tsakanin gwamnatin ku da kuke korin cewa kun yi cewa portfolio local government da kuma gwamnatin baya da kuke cewa wasu local government din ta ciyar, ita ta fara da wuri, ku gashi har yanzu kun gaza.
To ai wannan din ma an riga an fara ciyar, wannan tsari ne, lissafi ne. Mu duk abin da ake a baya, shinkafa na a baya naira 6,000 ce, 7,000 zuwa 10,000 wani abu. Yau shinkafa naira 60,000, 70,000. Duk magana da kake ta ninka gida 10. Banda abban wa zai iya irin wannan? Bare yanzu Ganduje bai ciyar da mutanen Kano ba, saboda a sannan an yi zaɓe, Abba ne gwamna, ina jiran rantsuwa.
Amma kada ka manta fa Zawa'i, kamar musaye ne, haƙƙin nan dai na al'ummar jihar Kano ne, idan an ɗauka an ba su ba batun sai an fito na yaya.
To shi aka ba za a yi ba, magana fa ake da ana ciyarwa local government 6, yanzu aka ce za a yi local government 44. Da ana ciyarwa local government mazaɓa ba ta fi 30 ba, yau an ce za a ciyar a mazaɓa 484.
Shi ma wancan din an ce zargi kuke tunda ba ku da tabbaci.
Me ne zargin?
Yarfa ne na siyasa.
Mu da muka aka a gaban mu anan da dole mu gode wa al'umma da suke taimakawa mutane, kamar a karamar hukumar birni Alhaji Injiniya Sagiri Ibrahim Koki, karamar hukumar Fagge mai girma MB Shehu, karamar hukumar Nasarawa Hassan Husaini, karamar hukumar Dawakin Kudu da Warawa Barisa Dan Juma Hassan, karamar hukumar Ungogo Sani Wakili, karamar hukumar Kumbotso Dan Kawu. Duka irin waɗannan abubuwan da suke yi da taimakawa mutane, musamman sifika na jihar Kano Jibrin Ismail Falgore.
SSA Ismail Murtala Zawa'i kenan, guda cikin masu hidimtawa gwamnatin Abba Kabir Yusuf a kafafen yaɗa labarai.
Shi kuwa Bashir Haya Abdullahi, wanda yake zaman ma'ajin ƙungiyar ci gaban al'ummar unguwar Tudun Yola da kewaye, Joshi Mukai, yana cewa idan ma laifi su al'ummar wannan unguwanni suka yi wa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, suna ba da haƙuri domin kuwa a taimaka a kammala musu wani aikin titi da ya taso daga rafin Ɗan Nana Tudun Yola zuwa Rimin Auzunawa, duba da matsalar da lalacewar titin yake haifarwa ga lafiyar al'ummar wannan yanki.
Aka tafi aka bawa annan mutane, suka ce mu mun ji mun gani, mu yan Kwankwasiya ne, dan haka zalika wannan aiki da ake ganin cewa mu yan Kwankwasiya ne ba za a yi mana wannan aikin ba. To kuma muna sa rai yau ga gwamnati tamu ta zo, muna alfahari da cewa tamu ce, kuma mun yi iyayen mu daidai gwargwado, iyalan mu sun yi, mun yi da jikin mu, mun yi da aljihun, mun yi da bakin mu, ba inda ba mu yi ba dan Allah ya kawo wannan gaci ga wannan tafiya ta wannan gwamnati. Kuma cikin yadda Allah ya sa aka yi wannan gwamnati kuma ta kafu, muke tsohon Allah Ubangiji subhanahu wataala a taimaka a dube mu da idan rahama, da idan da yake na arziki, da idan da yake na taimakon al'umma. Kai mai yi ne kuma ba gudu ba ja da baya a kanka, mun tabbata in ka alƙawarin abu za ka yi shi sun yadda Allah. To dan Allah da mai girma gwamna muna roƙo, wannan hanya tamu tana nan rafin ɗan Nana, mai girma gwamna ƙura ta yi yawa, muna da marasa lafiya, idan aka ɗebo su za a haihu ko wani abu ya taso na rayuwa, mai haihuwa an za a fito da ita, mai girma gwamna ba a iya fito da su sakamakon cewa wannan titi ya yi galan-galan, ga ƙura na tashi. Kuma mun ga cewa wannan titi da aka faro mana shi an faro shi tare da wasu tituna da suke kan hanyar wannan Ta hanya ta Rijiyar Zaki. To mai girma gwamna, mun ga an ci gaba da wasu ma, ga sha an ma kammala wasu. To mu kuma na ba mu san menene ya faru a kansa ba. Mai girma gwamna, idan laifi muka yi mu a matsayin mu na wannan yanki, muna neman afuwa gare ka, domin san kai mai gafara ne ga dukkan mutumin da ya maka ba daidai ba. A zo a dube mu, a wayo kan wannan aikin titi domin a samu ladan al'umma. Wallahi jama'a gurin nan suna yin ka 100% kuma suna yaban ka. Da za a ce za ka dan zo ka ga irin al'ummar da suke da kai a gurin, da abin Allah ya baka mamaki.
Malam Bashir Yahaya Abdullahi kenan, majin ƙungiyar ci gaban al'ummar unguwar Tudun Yola da kewaye.
Da wannan mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Dawakin Tofar, inda muka karɓi bakuncin Awalu Ibrahim Galadima daga mazaɓar Ganduje.
Ya bayyana jin daɗinsa da samun jajirtattun mutanen da za su riƙe shugabancin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ƙarƙashin jagorancin Dr. Kabir Ɗanguguwa.
Wanda yake sa ran zai kawo ci gaba da haɗin kan al'ummar wannan ƙaramar hukuma tasu ta Dawakin Tofa.
Kasancewar shi shugaban ƙaramin hukumar Dawakin Tofa da aka ɗauko yanzu ya zama shine shugaban riƙo, Dr. Kabir Dan Guguwa, tun ne wanda yake mu a shekarun baya abokinmu ne, amma yanzu mu malaminmu ne a jami'a, jagoranmu ne a mu'amala. Kowa ya san cewa a wannan lokaci an ɗauko matashi jajirtacce wanda yake ya san me yake yi. Man Kabir Dan Guguwa mutum ne wanda yake mai mu'amala da al'umma na ƙasa da na tsakiya da na sama. Mutum ne wanda ya san mutunci da mutuntawa. Mutum ne wanda yake mai amana da jajircewa. Ni a matsayin na ɗalibinsa a jami'a na san cewa mutum ne wanda yake da kishin ƙaramin hukumar Dawakin Tofa da kishin Ɗan Guguwa.
Mata ina kake gani zai iya taka rawa gurin kawo ci gaba, musamman duba da ana kallon ƙananan hukumomi da sun shiga wani irin hali da al'ummarsu?
Abin da zan faɗa na inda zai taka rawa, zan bada misali abu ɗaya. Na san cewa ko a shekarun baya Dr. Kabir Dan Guguwa a lokacin yana makon kwasiya, mai girma Tijjani Jobe yana tsarinsa daban, amma yana daga cikin mutanen da suka jajirce lalle lalle sai an yi wa Ɗan Guguwa titi. Iya lokaci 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 yana ta damu har sai da wannan titin ya tabbata. Wannan shi zai nuna ma cewa tun ne wanda ke da determination da burin ci gaba da burin al'umma su samu canji. Kuma son gaya ma mutanen da suka jami'a a nan karamar hukumar Dawakin Tofa da mazaɓin Dawakin Tofa ta sanadiyar Kabir Dan Guguwa ba sa irguwa.
Da waɗannan kalamai na Awal Ibrahim Galadima daga mazaɓar Ganduje, Adamu, Muleka yankin ƙaramar hukumar Rano, duka dai akan batu na naɗe-naɗen da ake na kantomomi ko kuma masu riƙe da shugabancin ƙaramar hukuma.
Inda za mu ɗauki kalaman Honorable Suleiman Mai Kasuwa Rano, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar NNPP a yankin ƙaramar hukumar ta Rano.
Shi ma bayyana farin cikinsa yake dangane da kunshin mutanen da za su riƙe shugabancin ƙaramar hukumar Rano, waɗanda kuma ya ce alamu ke tabbatar da cewa su ma za su samu ci gaba da haɗin kan al'ummar wannan yanki.
Nuna farin ciki na musamman wannan ranar biki ta tabbatar da wayannan shamomi da aka rantsar da su na kantomomin riko ƙarƙashin ƙaramar hukumar Rano, musamman ga 'yan majalisar su na kansuloli, ga masu ba da shawara na kansuloli mutum 14, ga kuma shugaban jam'iyya, ga kuma shi dan majalisa mai gayya mai aiki Alhaji Ibrahim Malamin Rano, wanda wannan zuwa nasa ya burge ni da inda naga jama'a suna tarbarsa, suna karamci a gare shi, suna nuna farin cikinsa da ganinsa sakamakon irin ayyukan alherin da ibjiro da su a ƙaramar hukumar Rano, wadda ba dare ba rana idan dai ka taba shi ko a waya ne, in kuma kai masa magana ta alheri ko shawara, a shirye yake baka gudunmawar fahimta. Kuma irin wannan ita muke buƙatar wayannan bayan Allah da suka samu wannan mukamai na riko, Allah ya taya su riko kuma su ba da gudunmawa irin ta Alhaji Ibrahim Malamin Rano, sakamakon irin ayyukan da ibduro da su na ayyukan hanyoyi da ayyukan gina azuzuwa na makarantu da kawo gudunmawa akan harkar ruwan shan Rano, yana iya kayansa in Allah da za a samu dacewa. Ga kuma harkokin kula da lafiya, yana ba da gudunmawa akan harkokin yi wa mutane tiyata, ga kuma gudunmawa ta ɓangaren gyaran idanuwa na mutane marasa lafiya, ga kuma abubuwan da ya shafi tallafawa al'umma masu gajiyawa akan harkar auratar da yara. Duk irin waɗannan abubuwa da Alhaji Ibrahim Malami yake ba abin da zamu ce masa da Allah sai godiya. Kuma waɗannan mutane ina fata dan Allah su ji tsoron Allah, duba irin halin da rana take ciki, su hali irin na Abba Kabiru Yusuf, aiki da jajircewa, aiki da gaskiya, aiki da tsoron Allah. Kada su yarda su ɗauki maganar wancan ya ce ko wancan ya ce, su tsaya su tuna da cewa rantsuwa suka da alƙur'ani za su riƙe amana. To don haka muna musu fatan alkhairi, su taimaka su ba wa mara kunya, su fadda shi Alhaji Malami kunya, su fadda shi Alhaji Kabiru Alasarin kunya, su fadda shi kansa gwamna kunya, wasu ma su fita kunya in Allah ya so da Allah ya sa alkhairi, Allah ya taya riko.
To daga yankin ƙaramar hukumar Ranar Honorable Suleiman Mai Kasuwa, har yanzu dai muna cikin gidan jam'iyyar ta NNPP, inda za mu ɗauki kalaman Honorable Muhammad Chiroma na Laraba, wanda yake zaman ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Gabasawa da Gezawa.
Kasan ya samu kansa ne a cikin wani kwamiti da za su jagoranci zaɓukan shugabancin jam'iyyar a waɗansu daga cikin jihohin ƙasar nan, wanda kuma ya ce bayan sun isa jihar Kaduna domin gudanar da zaɓen kamar yadda aka yi tanadi, akwai waɗansu tsare-tsare da za su gudanar domin cimma muradan da aka sanya a gaba na ci gaban jam'iyyar a faɗin ƙasa baki ɗaya.
To, abin yadda muka tsara shi, na ɗaya mun tsara shi a jadawali na yawa. Na farko, akwai stakeholders da za mu fara yi meeting a nan Kaduna. Akwai kuma stakeholders meeting kuma ma gobe da za a yi na zone zones. Su ma za su zo don a kaddamar da su, a nuna musu yadda za a yi wannan congress. Akwai zonal meeting, akwai ward congress, shine wanda za a je ward ward a kaddamar da mutanen da suke so su cike gurbin waɗanda ya kamata su yi running wannan party daga ward level zuwa local government level har zuwa state level. Shi kuma za a yi shi 14. Za mu bar kwana ɗaya na appeal, shine ran 15 ga wata. In akwai waɗanda suke da ƙorafi, za su kawo ƙorafin su, mu duba mu ga yadda za mu ga cewa mun yi addressing waɗannan ƙwarurrukan. Akwai kuma local government congress wanda shi kuma za mu yi 16. Ward in sun zo sun kawo abubuwan su ga zone, ran 16 ga wata za a zo, yan local government za su zo local government ɗinsu, a zo a yi congress daga ward zuwa local government. Su ma za mu bar kwana ɗaya ran 17 don appeal. Waɗanda suke da yan ƙorarrafi a local government, a ward ward zuwa local government, sun zo za su zo local government ɗinsu, a tsaya a duba wannan ƙwararrukan nasu don a san yadda za a yi maslaha a ciki. Sai ran 18 ga wata shine za a yi state congress, waɗanda za a duba a zaɓi wanda za su yi running state affairs na wannan party namu NNPP in Allah yadda.
Muhammad Ciroma, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Gabasawa da Gezawa, wakilin jam'iyyar NNPP a wasu jihohin da za a gudanar da zaɓuɓɓuka a wasu shiyoyi.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da kuma da kalaman nasa muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci, a madadin Salisu Baffayo da muka haɗu muka gabatar da shirin da tare. Godiya ga dukkanin sauran abokanan aiki, musamman Nasiru Salisu Zango da yake jagorantar shirin na Kowane Gauta, da Ibrahim Isaac dan uwa Rano Angon Karni, da kuma Abdullahi Lawan Dalhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu, sai Umma Suleiman Sagagi. Sunana Adamu Suleiman Muhammad, da fatan za mu yi sahur lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.